أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, muna gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, a inda ya kaddara rayuwarmu ta zo wannan rana ta ainihin Litinin, rana mai albarka, a cikin wannan masallaci mai albarka na Juma'a wanda ke shiyar gidan Agwai a shiyar Tudun Faila a cikin garin Sokoto, a inda muke ci gaba da karatun littattafan musulunci daban-daban. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon dagewa ga ayyukan ƙwarai, ya da mu samu dawama cikin ayyukan ƙwarai, ya ba mu ikon mutuwa a cikin ayyukan ƙwarai. Allah ka amshi ibadunmu gaba ɗaya. Idan mu manta ba, a wancan sati mun yi bayani game da abin da ya shafi wato izinin shiga gida da kuma sallama a ƙarƙashin ainihin addinin musulunci. Ta yau ma dai insha Allah za mu ɗan taɓo abin da ya shahi bayani game da abin da shahi abin da as-sunna game da abin da ya shahi jana'iza, wato mamaci, kai yi mamaci wanka da kuma yi mishi sallah da kuma kai shi makabarta. Insha Allah shine za mu yi menene sunna cikin wannan ainihin sha'anin na ainihin wato cusa marar lahiya kalmar shahada, kuma in ya cika da yi masa yadda ake mishi wanka, kuma bayan mishi wanka yadda ake ɗauka ta a kai shi makabarta. Shine za mu yi bayani a kai ne. Idan lokaci ya bar mu kuma za mu ɗan taɓo wato bidiyoyi wayanda ainihin mutane ke aikatawa cikin wannan al'amarin na al'amarin jana'iza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ce ɗariƙus sunna, hanya ta sunna, fi babi amril jana'iz, a cikin babin nan na al'amarin jana'iza, wal maqabiri, da kuma makabarta. Amma tariqus sunnatul muhammadiyya, amma hanya ta sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi babi amril jana'iz wal maqabir, a cikin babin nan na ainihin al'amuran jana'iza da kuma makabarta, fa huwa shine an yaqtadi kulla wahidin, shine kowane mutum guda shi koyi bima kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya amal yaf'al, da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance shina aikatawa a cikin al'amurra na jana'iza. Shine min talqinil mayyit, shine ta hanyar cusa ma mamaci. Lokacin da aka ga mamaci mara lahiya, al'amurra ne na tahiya yayi kusa, to ana son mai jinya ta yi ƙoƙari ya riƙa cusa mishi kalmar shahada inda mautihi, nan gun lokacin mutuwarsa, wato a cusa mai kalma ta shahada a hankali a hankali. Ma'ana shi mai wannan jinyar shi ke yi yana karanta wannan kalmar shahada. Idan ya karanta ta, sai ya ba da 'yan sakanni haka, kamar irin sakan 30, ya koma ainihin wato yi mai kuma kalmar shahada din. Shina yi yana karantawa, yana yi yana karantawa kusa ga ainihin kunnuwan shi wannan bawan Allah. Yana yi wa Allah, Allah ya bashi ikon dama ya karɓi wannan kalma ta shahada. Kuma idan ya riga ya karɓe ta, alhamdulillah, duk abin da ake nema ya samu. Dama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man kana akhiru kalamihi fi dunya la ilaha illallah dakhala aljanna." Annabi Muhammad sallallahu alaihi amincin Allah su tabbata gare shi ya ce Duk wanda ƙarshen kalma ce a duniya ta kasance la ilaha illallah, to wannan mutum ya shiga aljanna. Ya Allah, ka ba mu ikon cika da ita. To shine manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, laqinu mautakum, ku cusa ma mamatanku la ilaha illallah, ku cusa ma mamatanku la ilaha illallah. Yana yiwa Allah ya ba su ikon dama su karɓa, domin dama mun san cewa shi mamaci lokacin da ake amsar rayuwa tai, to mala'ikin mutuwa da kuma shaidannu, shaidan yana suna da gangan zuwa gare shi. Shi ne mala'ikin mutuwa yana nan yana amsar rayuwa ta a hankali a hankali. Shi kuma shaidan a wannan lokaci yana ƙoƙari na ya ga cewa ya canza, ana bashi ɗan uwa ne na bashi kalmar shahada, shi kuma shaidan yana ƙoƙarin ya canza mai wannan kalmar, ya sa ya abin nan, ya baddala ta, ya faɗi abin da ba ita ba, don ɗaya ya mutu ba da kalmar shahada ba. Ya ce wa fa'idatu, wannan fa'ida talqi, fa'idatu talqihi, wato fa'ida ta ainihin cusa mai kalmar shahada, an ya kuna zalikal qawlu, domin wannan magana ta kasance akhiru kalami, ita ce ƙarshen magana ta a duniya. To haka ake so. Wala yadra da bihi shayatin, kuma sai ya kore shaydannai da wannan kalma, allazina yadurunahu, wa'annan da ke halarto mai ladai abin nan, da ke halarto mai lokacin da ake amsar rayuwa ta, lida'awar tabdil, domin su kira shi zuwa ga canza wannan kalma din, ya faɗi wadda ba ita ba. Wal iyazu billahi, Allah ya kare mu. Wa fi sahih Bukhari, ya zo cikin Bukhari hayyo fi tarjumati, a cikin tarjuma kitabul janaiz, litan janaiz, shine babu ma jaa fil janaiz, abin da ya zo a cikin janaiza. Wa man kana man annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa man kana akhiru kalamihi, duk wanda ƙarshen magana ce ta kasance a duniya la ilaha illallah, ya ce la ilaha illallah, wannan mutum dakhala aljanna, ya shiga aljanna. Wakil al-Wahab ibn Munabbih, wato Wahab dan Munabbih ya ce, alaysa la ilaha illallah miftahul janna? La ilaha illallah bata kasance mabudi na ga ta abuwan amin nan, tana cikin makullan aljanna ba? Bata kasance ai ma'ana la ilaha illallah mabudai na da mabudi take, wato makulli ta ga mabudi ta ga ainihin wato aljanna. Da ka ce la ilaha illallah kuma ka cika da ita, to kamar ka buɗe makanka aljanna ne, shiga ɗaya za ka yi. Wa min dariqi sunnati sallallahu alaihi wasallam, ayyana daga cikin hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da al'amarin wato jana'iza, kaunu gaslul mayyit witran, kasancewar wato ainihin wankan mamaci ya zama wutiri. Abinda ake kira wutiri, a yi ɗaya ko a yi uku ko a yi biyar ko a yi bakwai, to shi ake kira wutiri. Duk abin da ake kira mara, abin da yake mara bai zan ciki ba, to shi ake kira wutiri. Saboda haka mamaci an samu a mai wanka ɗaya, an samu a mai wanka uku, an samu a mai wanka biyar, har ma bakwai. Wa fi sahih Bukhari, ya zo cikin Bukhari, an Ummi Atiya qalat, Ummi Atiya ta ce, dakhala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya shigo wajen mu, wa nahnu naghsilu ibnatahu, a wannan lokaci muna wadiya ta wanka, muna wadiyarsa wanka a wannan lokaci, wato Allah ya mata cikawa, muna mata wanka. Faqala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, igisilha, igisilnaha, ku wanke wannan yarinyar salasan so uku, ma'ana ku yi mata wanka uku, aw khamsan, ko ku yi mata wanka biyar, aw aksara min zalik, ko fiye da biyar din na duk kuna ku yi mata. Ku wanke ta bima'in, da ruwa, wanka ɗaya kenan, wasidirin, da magarya, biyu kenan. Waje Allah, ku sanya fil akhira, ga wanka na ƙarshe, kafur, ya zama to wato abin nan turaren kafur, aw shay'an min kafur, ko kuma wani abu daga cikin kafur. Fa iza faragtunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka kammala wannan wankan ga wannan yarinyar, fa azinna ne, ku sanasce ni, ma'ana ku sanassan a wannan lokaci. Idan kuka sanassan, to sai in taho in sa ta likafani. Falamma faragana, Ummu Adiya ta ce yayin da muka gama mai mata wanka, azannahu, sai mun kai sanarsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna sanar sai fa alqa ilaina hiqwatahu, sai ya ainihin jeho muna mayafinsa. Faƙala, sai ya ce, Ashirnaha, wato ku lulluɓe ta, iyahu shi, ma'ana ku lulluɓe ta da shi wannan mayafin nan, wa ku lulluɓe ta matsayin likawani kenan. Fakala Ayyub, sai Ayyuba ya ce, wa dasani Hafsa, Hafsa ta bani labari, mislu hadisi Muhammad, kwatankacin hadisin Muhammad. Wa kana, ya kasance, fi hadisi Hafsa, a cikin hadisin Hafsa, abin da an ka ce, abin da annabi ya ce, igisilnaha witran, ku yi mata wanka witiri, ku yi mata wanka witiri mara, ai salasan uku, aw khamsan ko biyar, aw sab'an ko bakwai. Wa kana, ya kasance, fihi, a cikin wannan al'amari, annahu qala, ya ce, ibda'ana, amma ku fara yi mata wanka bi mayamini ha, da damanta, wato ku fara wanke tsagin damanta, wa mawdi alwudu, da kuma wuraren alwallatta. Wa kana fihi, ya kasance a ciki kuma hayyo, anna Ummu Atiya, Ummu Atiya qalat, ta ce, wa mashadnaha salasa qurunin, sai mun karaba ainihin kanta kashi uku a wannan lokacin da muke mata wanka. Dama ita mace in Allah mata cikawa, to gashin kanta ana son a walwale shi, a banye gashin kanta gaba ɗai, sai a yi mai tukkuwa uku, a yi mai tukkuwa uku a wannan lokaci, sai a yi mata wanka, shi kenan, sai a sa ta likkawani. Amma shi namiji komai yawan sura ta ba a ce a yi mai tukkaye, amma ita mace ana son a yi mata tukkaye, a yi mata tukkuwa uku, wato ma'ana duk yawan gashinta sai a haɗa a raba shi uku, a tunƙe wanga, a tunƙe wanga, a tunƙe wanga. To bayan an yi wannan sai a yi mata wanka. To yana da kyau haka nan, wannan sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min dariqi sunnati sallallahu alaihi wasallam, daga cikin hanyar manzo sallallahu alaihi wasallam, kaunul kafanil mayyit, kasancewar likafanin mamaci, saufan baida, ya kasance farfaron tuha da daban bisa ga mustahabbanci. Wato ana son likafanin mamaci ya zama to fari fari, a kada ya zama ta kala. Ana son ya zama fari. Kuma bisa mustahabbanci kenan. Nan ya nuna tunda an ce bisa mustahabbanci, in kan sa wanda ba fari ba shikenan ba a abin nan ɗinka, amma dai farin shi ya zama sunna. Wa fi zai Bukhari, ya zo cikin Bukhari, ana Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika manzon Allah, kaffana, yayi likafani, kuffina, ayi mishi likafani a salasa aswabin, wato cikin tuwayi uku an kai mai likafani, yamaniyatin na Yaman, bidin fari, suhuliyatin na Sahal, min kursufin na kaɗa. Awo, wato an yi mishi likafani a cikin tuhahi uku. Kaga kenan kamar da an ka ce likafani ma, kamar da wanka yake wuturi, to ko likafani shi ma wuturi na. Kana iya ka sa zane guda ka lulluɓe mutum da shi, kana iya ka sa zane uku ka lulluɓe mutum da shi. Ma'ana kai mai kawa mutum gyafto, ma'ana kai mai ɗan wando haka a zuwa cibiya ta zuwa guwar yunai, sannan daga baya kai mai riga, abin da ake ce ma yar shara, abin nan, yar janwa ɗin nan, yar rigar nan da aka yi zaman to wuya ɗaya aka fasawa, sai ya game tare da wannan wandon ko wannan gyafton. Bayan ya game, sannan ka kawo likkafani na uku, babban zane kenan, sai ka sa shi ciki ka abin nan. Kuma ka samu, an samu ayi har biyar ana yi, ya danganta dai. Na'am. Wa min dariqa sunnati sallallahu alaihi wasallam, hayyana daga cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam a al'amarin jana'iza shine sur'atul hamilina, gaugauta masu ɗauka lil janazati ga jana'iza, wato gaugawarsu. Ana son masu ɗaukar jana'iza zuwa makabarta, wato su hanzarta su ɗauke ta cikin himma, a yi maza a ce a kai ta, ka a sa sannu sannu da takama da sauransu, iyaka a sa himma na a zo a kai ta cikin lokaci a dawo. Wa fi sai Bukhari, ya zo cikin Bukhari, ana Abi Huraira, daga Abi Huraira radiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, asri'u, ku gaugauta, bil janazati, da jana'iza, ku gaugauta. Da an ce mutum ya cika, to a yi tattalin shirya mai wanka. Da an shirya mishi wanka, a yi tattalin sanya shi likkafani. Da an sa likkafani, a tattalin sa shi karaga, a ɗauka a yi makabarta.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in taku saliha, idan wannan gawar ta kasance ta ƙwarai ta, fa khairun, wani alkhairi na tuqaddimuna da kuke gabatar san mai shi wannan mamacin. Idan kun ka ainihin wato yi mai wanka, kuka sa mai likawani, kuka kai shi makabarta cikin lokaci, to kamar alkhairi na kuke gabatar sai mai abin nan kuke gabatar suwa zuwa gare shi. Don shi duk ya matsu ya damu bai ga kun kai shi ba kun ruhe, saboda irin alkhairin da ya gani a lokacin mutuwa ce. Wa in taku siwa zalika, in ko ta kasance ita wannan gawat wato sabanin wannan ta, wato ba mutumin ƙwarai na ba, ka gani, fa sharrun, wani sharri na tad'unahu da kuke tunkuɗe shi an riƙa bikun ga wayayenku. Idan kuma wannan gawar ba ta ƙwarai bace, to ai wani shiri na kuka tunkuɗe makan ku, ku tai ku binne shi, ku huta, ku huta da shi. Saboda haka ana so ita jana'iza a yi shishirya ta cikin lokaci. Kaga in ba don da ya zamanto a wani lokaci akan dibi wasu abubuwa ba, to yana da kyau da rasuwa a yi ƙoƙari a shirya a ce a kai mutum. Amma sai ka isko wani lokaci an ɗauki wata dama, wani sai ya kwan ya ma yini don ɗai jiran wasu manyan mutane da za su taho ƙasa da ƙasa ko gari da gari don su halarci jana'iza ta. Saboda haka dai sunna ta gaugautawa a abin nan ɗin mutum. Shi yasa aka ce ko da daddare mutum Allah ya mai cikawa, in dai daren bai yi ƙwarai ba, to ana son a shirya cikin lokaci cikin daren na a ga an kausai ya fi. Wa fil kharshi, ya zo cikin kharshi, wa haza, wannan la yunafi, bai kore ma ruwiya anhu alaihi salatu wassalam, abin da an karoto ga annabi ba, annahu qala, cewa annabi ya ce alaikum bis sakina. Annabi ya ce na hore ku da sakina, natsuwa a lokacin jana'iza. Cewar da ya abin nan asri'u, wannan bai kore cewar da kuma annabi ya yi a natsu ba. Annabi ya ce a gaugauta kai jana'iza, a kai gaugauta kai mutum makabarta. To bai wannan kalmar da ya yi bata kore cewa inda ya ce kuma alaikum bis sakina, na hore ku da natsuwa. Ai alaikum bil qasdi fil mashi, wato na hore ku da ainihin wato abin nan ƙuduri a cikin tahiyan nan, bi jana'izikum, da jana'izarku. Ƙudurtawa ta natsuwa. Li'anna al muradu bil isra'i, domin abin da ake nufi da ainihin gaugawan nan, ma fawqa al mashi, abin da ya dan wuce tahiya al mu'tada ta da al'ada, dunal khababi, banda sassaka. Wato ana son ya zamanto tahiyar da kuke jana'iza ta dan wuce tahiya kaɗan. Ta dan wuce tahiya kaɗan. Awo. Ba a son a yi ta sannu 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 sannu, ana takawa sannu sannu a abin nan. A daidai ɗan iya tahiya ta ake yi, amma tana da ɗan zalawa haka. Ba kuma gudu ba. Wa haza huwa na huwa al-murad. Wannan shine abin da ake nufi. Falaysa, na'am. Falaysa al-muradu bil isra'i, wato ba abin nuyi na ce ayi gaugawa ba. Domin gaugawa ya shmilu al-khababa, ya game da abin nan sassaka. Li'anna, na'am. Yace domin ita sassaka kuma a ita sauri ɗin nan da abin nan, ya ce munafatu li hadisi alaikum bis sakina, kamar ya kore hadisin da anka ce kuma na hore ku da natsuwa. Wala anna fihi, kuma a ciki ne shi wannan a ta gudu da mamaci, idrarun bil mayyiti, cutar da mamaci ne, wa idrarun bil mushayyi'in, kuma cutarwa ne ga ainihin masu rakiya a wannan lokaci, don kaga mai rakiya an sa shi ma yayi ta sauri kenan. Wa min dalili sunnati sallallahu alaihi wasallam, hayyo yana daga cikin sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dangane da jana'iza, as-saffu, yin sahu, fi salatil janazati, a cikin sallar ta jana'iza. Wato ana son a yi sahu sahu a sallar jana'iza. Wa fi zal Bukhari, ya cikin Bukhari, min Ata'i an Ata'i, daga Ata'u, annahu sami'a Jabir, ya ji Jabir ibn Abdullahi ya kula yana cewa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qad tuwaffiya al-yawma rajulun salih, haqiqa wani mutum nagari ya Allah ya mai cikawa yau yau din ga, min al-habasha, daga cikin Habasha.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ba ne, fa halumma, ku taho, fa sallu alaihi, ku taho mu yi sallah, fa sallu alaihi, ku yi sallah gare shi, ku taho mu yi sallah gare shi. Kala Jabir, sai Jabir ya ce, fasaffafna, sai mun ka je muka yi sahu. Wa sallan nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mana sallah ta wannan mamacin, gashi bai tare da mu. Wa nahnu sufuf, alhali muna cikin ma muna sahu sahu. Kala Abu Zubair, Abu Zubair ya ce an Jabir, ga Jabiru, kuntu fi saffi thani, saboda ya ƙara tabbatar da abin ya tabbata cewa ya kace na kasance cikin sahu na biyu a wannan lokaci. Eh, na kasance a cikin sahu na biyu a wannan lokaci. So kaga kenan a nan ya nuna Annabi sallallahu alaihi ya ba su labari na cewa wani bawan Allah na ƙwarai Allah ya mai cika a can Habasha. Saboda haka Annabi ce su taho a yi mai sallah. To nan kaga ya nuna kenan idan mutum Allah ya mai cika wani wuri, a dama tasa kuma ana iya a yi mai sallah din ko da bai tare da ku. Kultu ya ce ni ce na wasta na wa fihi ya zo cikin aidan kuma an Shaibani, daga Shaibani kala ce akhbarani man shahida Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya halarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bani labari, annahu, cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ata, ya zo ala qabrin, akan wani kabari, mambuzin, wanda ba a san ko nawa na ba. Ya zo akan wani kabari wanda ba a san ko nawa na ba. Fasaffahahum, sai Annabi ya musu sahu, wa kabbara, ya kabbara, arba'un, huɗu. Qultu, nace, man haddasaka, wa ya baka labari? Kala Ibnu Abbas, ya ce Ibnu Abbas ya bani labari da wannan hadisi. Qultu, nace, inji Shehu Usmanu, wasta hasana Malikum, Imam Malik ya kyautatar da du'a, wata addu'a, a wata addu'a Abi Hurairah, ta Abi Hurairah radiyallahu anhu, fi salatul janaza, a cikin sallar janaiza. Wa huwa, shine an yahmadullah, shine mutum ya wato ya gode ma Allah, wa yusni alaihi, kuma ya yabo ga Allah. Wato shine matakin farko a lokacin da mutum ya yi kabbara ta farko, ya yi niyya sallar jana'iza, ko liman na ko mai biyana. To abin da an matakin farko, shi gode ma Allah, shi yabo gare shi. Ma'ana ka karanta Fatiha kabbarar farko. Da ka yi kabbara ta farko, in liman kake, in mai biya kake, sai ka karanta Fatiha har zuwa ƙarshe, kamar da dai haka Fatiha ga sallah. Idan ka kai ta ƙarshe a kan takaitawa, kabbara ta biyu, wa yusalli ala nabihi sallallahu alaihi wasallam, sai mutum ya yi salati ga Annabi. Kabbara ta biyu sai ka yi salatin Annabi, salatul Ibrahimiyya: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kabbara ta biyu kenan. Kabbara ta uku sai ka wa mamaci addu'a. Ga addu'an nan, sai ka ce: Allahumma innahu abduka, hakika wannan mamaci bawanka ne, wa Ibnu abdika, dan bawanka ne, wa banu amatika, dan boyarka ne, kana yashhadu an la ilaha illa anta, ya shaida babu abin bauta sai kai, wahdaka la sharika laka, kai kaɗai kake baka da abokin tarayya, wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka, kuma ya shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawanka ne kuma manzonka ne. Anta alamu minna, kai ne mafi sani ne gare mu. Allahumma, ya Allah, in kana muhsinan, in wannan mamaci ya zama mai kyautatawa na a rayuwarsa ta duniya, fazid fi ihsani, ya Allah ka ƙara mai ga wannan kyautata da yake cikinta. Wa in kana musiyan, in ko ya zamanto a rayuwa ta duniya mai munanawa na, to fatajawaz, Allah ka tsallakar da shi, an sanya atihi, daga mummunan ga munanawan nan tashi. Sai ka yi mai wagga addu'a. To bayan ka yi addu'a ga ta uku, ta ibin nan, kabbara ta uku, kayawa mamaci wagga addu'a, sai ka ce: Allahumma la tahrimna ajra, ya Allah kada ka hana mana ladan wannan mamaci a sallar gada mun kai mai, wala taftinna ba'da, kuma kada ka fitine mu baya gare, ma'ana kada ka kaddare mu da kauce hanya, kauce hanya ta yi maka da'a, ya zamanto mun kama hanyar shedan mun bare maka da'a, ya Allah ka kaddare mu da haka nan. To wannan ita ce abin nan. To kabbara ta huɗu sai mutum ya yi ainihin addu'a ga ainihin bayan Allah, ka yi addu'a ga musulmai gaba ɗai, masu rai da waɗanda ba su rai.
Allahumma aghfir lil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwati ya rabbal alamin. Sai ka karanta wannan addu'a ga musulmi, abin nan, maza da mata, muminai maza da mata, waɗanda yake masu raina ko kuma mamata. To wannan shine ainihin abin da ya shahi addu'a da ake ga mamaci a taƙaice. Amma wa min dariki sunnati, hayyana daga cikin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce ja'alul qabri, sanya kabari, musannaman, wanda ake wa tozo, wato sanya kabari ya zamanto wanda ake wa tozo. Kenan kaga ainihin wannan abin da ake wa aka yi makabarta, kabari a yame tozo, misali kaga an wa kabari a wa kuyya, kamar da aka kuyya abin nan, to wannan sunna ce. Ba a cewa a yi kabari a mai sai wargaji haka kawai, kamar da ake turɓe jaki, jaki aka wa haka ne, a ruhe shi haka barkace. Amma dai shi mutum abin da ake so a yi mai soro ɗin nan, irin wannan na kamar kuyya, a yi mai soro, duk wanda ya zo gane zai san cewa dai abin nan ne, wato lalle kabari na. Na'am. Ya ce ya zo cikin Bukhari cewa ana Abi Bakar ibn Ayyash an Sufyan ibn Tamar annahu, cewa shi ra'a, ya ga kabarin Nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa wannan shi sahabi ce ya kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam musannaman, shina wanda an kawa soro haka. To kaga kenan yin soro nan sunna ce ta manzo. Ya ce wa fil harshi, ya zo cikin harshi cewa an yi ja'ala, a sanya wasu ɗahu, wato tsakiya ta yi ka atis sanam, kamar yanayin tozo haka tsakiya ta. Wa inna ma istihibba, an so zalika wannan, liyurafa bihi, don a san da cewa shi kabari na. Wa in zida ala zalika fala ba'sa bihi, kuma in an ƙara ga haka nan kuma babu laihi. Babu laihi. Wa na'am, wa karahatun wa karahahu, na'am, wa karahatu Maliki, a Maliki ya karhanta cewa li raf'ihi, ga daga shi, mahmulatun ala raf'i bil bina'i, cewa a abin nan a ɗaukaka shi ga gina da gina. Kamar yadda wasu kai za ga an gewaye kabari an yi mai gina. Awo, to wannan bai da abin nan, an kyamaci haka nan. La rafa turabin, ban ce a ɗaga wai ita ƙasar tashi ba, inda an ɗaga ƙasar tashi duk babu komi. Ya ce waƙa za ta muka kabar Abubakar wa Umar, kabarin Abubakar da Umar su ma haka sun kasance. Wa huwa na'am, kabarin Abubakar da Umar su ma haka suka kasance. Na'am. To wannan shine ainihin bayani dangane da abin da ya shahi sunna ta ainihin wato mamaci, tun daga rashin lafiya ta har cusa mai kalmar shahada, har kuma ainihin yi mishi wanka, har kuma sanya shi likkafani da kuma yi mishi sallah. Duk dai wannan ainihin bayani game da sunna wadda sunna ta bayar. Na'am. Yace wa na'am, wa min dariqi sunnati sallallahu alaihi wasallam hayo at-ta'ziya, yana daga cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam game da abin nan mamaci, a yi mishi, a yi ta'aziyya ta, wato a yi mai gaisuwa, a yi gaisuwa ta. Ya zo cikin Buhari cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da ya zo gaisuwa, ya ce ma wanda aka wa abin, inna lillahi ma akhadha, hakika abin da Allah ya karɓa nashi na, walahu ma ada, kuma abin da ya basuwa nashi na, wa kullu shay'in indahu li ajalin musamma, kuma kowane irin abu yana da wani ajali wanda an ka ambata, ma'ana wani lokaci wanda an ka ambata gunsa. Saboda haka da zarar mutum an ce lokaci ya cika, to dama lokacin sa na yi. Saboda haka faltasbir, ka yi haƙuri, walta tasib, ka tara lada. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi in ya zo wurin gaisuwa. Kamar dai yadda muke yi yanzu, sannun mu sannun mu, Allah ya gafarta, Allah shi mai rama, Allah ya sa ya huta da sauransu ɗin nan. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi.
Wa min daliki sunnati sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam hayo tarku sabbil amwati, barin bacin matattu. Idan mamaci ya cika a kama ɓaci ne, to ba a son ka ɓaci mamaci, ko da ko wai a zahiranci rayuwa da ya ba ta ƙwarai ta ba, kakka zage shi. Eh, kai dai ka ce kawai Allah shi ba mu zuwa da kyawu kaza kaza. Eh, in musulmi na ma za ka ce za ka abin nan ɗin shi, za ka mishi addu'a. Don me? Saboda rayuwa ta zahiri kaka aiki da ta, baka san mai yana ba da ni ba. Da yawa ganin mutum kamar bai cika ƙwarai ba, amma ya cika ƙwarai. Da yawa da yawa haka nan. Kai zahiranci kana gani ne ba mutumin kirki na ba, amma sai a waye gari kuma shi Allah abin nan, akwai wani abu da Allah zai riko nashi wanda zai yi mai rahama kai ne. So kaga in an ce ga yadda mutuwa ta kaɓace, mun huta da gaibi, mun yi kaza, mun yi kaza. Haka matsawar dai shi wannan musulmi na yana kalmar shahada. Eh, to kakka kushe shi, kakka ɓate, kakka mina na kaza kaza, kun huta da gaibi kuma kaza kaza, kada kai haka nan. Eh, to ba a son ɓacin matattu. Shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin da Aisha ta karɓo cewa Annabi ya ce la tasubbul amwata, kar ku ɓaci matattu, fa innahum, domin su qad abdau, sun riga sun shuɗe wasu, ila ma qaddamu, zuwa ga abin da sun ka gabatar suwa, sun riga sun shuɗe su, kawai tsakanin suna da ubangijin su da Yesu. Eh, tsakanin suna da Allah subhanahu wataala. In ya ga dama ya yahe musu, in ya ga dama shi musu azaba, ko ba haka ba? To saboda kai dan adam ba a sa ka cewa wai ka zagi mutum ba. Eh. To wannan shine ƙarshen bayanin sunna game da abin da shi jana'iza. Sai magana bid'a a cikin al'amarin jana'iza. Yace akwai abin da mutane sun haƙago cikin wannan babi na ainihin wato jana'iza, shine a ce ma mamaci, qaulu man yalqinul mayyit, ce ma wanda ke cusa mamaci kalmar shahada, yana ce mai qul la ilaha illallah, ce la ilaha illallah. Awo, to shi yin haka nan makaruhi na, ba a son haka nan. In kana jinyan mamaci kaga mutuwa ta kusanto mai, abin da an ka ce ma ka riƙa cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah. In lokaci mai kaɗan yin jim na sakan 30, sai ka koma cewa kusa ga kunnuwa ne yadda yake ji. Allah ba shi iko ya ji ka ya karɓa, walillahi alhamdu. Akwai ma masu karɓawa kuma asirci suka karɓa, baka ma sani ba. Eh, to amma kakka kama ce mai wane ce la ilaha illallah, wane ce la ilaha illallah, kakka ce haka nan. Eh, idan kana cewa haka nan, kaga yana yi wani abu ya shiga. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a laƙana mai kalmar shahada da sauƙi, shi da mutum ya kama cewa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah jaharan, bayyane kuma, sun mai kutu sa'a, sannan ya ɗan yi shiru kaɗan, sun mai iduwa, sannan ya kuma mai shaida tamka haka dai ila an yi kadiya hawan nan mutum ya cika. Amma la bagi bai kamata gare an ya kula lahu, ya ce mishi ce la ilaha illallah. Awo, kada ya ce haka nan. Domin na taɓa baku kisa wani ba Allah da ke yana jiyar ɗan uwa ne, yana kiran cewa ne ce la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Sai na ta ce mai haka nan. Can sai ban Allah ya ce mai kai ban cewa, ban cewa. Sai ce inna lillahi, kuma yana cewa bai ce, sai dai gani rayuwa ta hita, sai ga rayuwa ta hita. To abin ya dame shi, ya dame shi, ya dame shi ƙwarai. To shikenan dare yayi, sai ya kwana, sai ya mafalki, sai mafarkin dan uwan ga nashi ga ya cikin rahama. Ya ce wane ya aka yi haka, ga ka cikin ni'ima? Ya ce abin ya tsorata ni. Ya ce na ma wane? Ya ce lokacin ina ta ce ma ka ce la ilaha illallah, amma kuma gehe guda sai ka ce mini baka cewa. To gaskiya kalmar nan da ka ce ta dame ni ƙwarai da gaske, na damu matuƙa. To ciwo dai sai ya ce wane, wallahi ba da kai nake ba. Lokacin da kake ce min in ce la ilaha illallah, ina nan ina jayayya da shedan. Shedan ga lokacin shi kuma ya mace ne yana cewa in kwance ma Allah shi bani ruwa in sha. Domin me? Domin dama kun san lokacin da ake amsar rayuwar mutum ana kawo mai tsananin kishirwa. Duk wanda za a amsar rayuwa ta sai an cusa mai tsananin kishirwa. Shi yasa ma kaga wani lokacin mutum lokacin da yake cikin jinya ga wannan lokaci, sai ka ga in Allah ya bashi ma iko magana, zai kaji na ce a bashi ruwa ya sha, a bashi ruwa ya sha.
To da zarar mutum na cikin wannan hirgicin yana ce a bashi ruwa ya sha, to kishirwar ta ta kai mai inda ta kai mai. To sai ka isko ba wai ainihin wai ruwan na da za a bashi za su wadata sai ba, wannan abin nan ne na Ubangiji na cewa duk wanda zai rasu sai an cusa mai wannan kishirwar. To ga wannan lokaci dama shi mala'ikin mutuwa yana nan yana amsar rayuwa ta. A mala'ikun azaba ko na rahama su kuma sun yi kusa, suna jira a amshi rai din su amsa, su kuma in sama suka yi da shi, in ƙasa suka yi da shi. So ga wannan lokaci da kaka ce mai ya ce ya ce ɗin nan, to shi shedan shi ko ga da gandama ta ruwa yana ci mai ga ruwa kan zan baka, amma ka kwance ma Allah, ka kwance ma Allah cewa ba shine Ubangijinka ba. In ka yarda da haka nan sai in baka ruwa da kaca. To da ka ce ka yarda, kana cewa ka yarda, sai ya hana ma ruwan, sai ya ce ma shi wala abin nan, shi wala abin nan, in kai baka tsoron Allah shi yana tsoron Allah. In kai baka tsoron Allah to shi yana tsoron Allah. Saboda haka shikenan sai ya tai da ruwa ne kuma ka mutu wanda ya kaso. Dama ya san tare mazaunin ku guda da shi. Saboda haka sai ya abin nan. To shi na ce wallahi shaidan na annan ya take mini yana ce min in ce na kwance ma Allah shi bani ruwan ga in sha. Sannan kalmar da kake mini ina jinta, cewar da kake in ce wallahi ina ji, kuma na faɗe ta. Allah dai kai baka jiya ba, damuwar da shaidan yayi min na har ni kurta har kaje wannan sautin na ya to na ce ne ban cewa. Saboda haka kaga kenan amfanin ka a ce la ilaha illallah. Illa dai kai ta karanta, kai ta karanta, Allah ba shi iko. Na'am, yace haka nan kuma akwai wa min zalika azzikiru inda gasilil mayiti. Haka nan kuma game da bidiyoyin da ake yi, akwai yin wai zikiri lokacin da ake wa mamaci wanka, shi ma bid'a na. A ce duk sanda an ka taho za a wanke wata gaba tashi, sai a yi sai an karanta wani zikiri sannan a wanke mai, to shi ma dai bid'a na, ba a haka nan. Ya ka dai ka wanke mai wanka kawai. Kai mai wanka. Yace haka nan kuma akwai daga cikin bid'o'i shine sanya kaɗa ga ainihin dubura ta mamaci. Duk inda wata kusurwa take ga mamaci lokacin da aka gama mai wanka za a sa shi da kawani, duk sai a liƙe. Kusayen hanci ne a liƙe da kaɗa, dubura ta a liƙe da kaɗa, kunnuwa ne a liƙe da kaɗa. To duk wannan bid'a ta, ba a haka nan. Duk ba a yi haka nan. Duk bid'a ce. Iyaka dai ka bar shi haka nan kawai ka sa shi likkawani. Domin wani yin haka nan kaga kece alhorman mamaci na, kamar yin haka nan kamar ka tozalta mamacin. Na'am. To wannan shine. Yace haka nan kuma yana daga cikin bid'o'i ta'ayinu nahiyati yubda'u biha fi hamlin na'ashi, wato a ayyana da cewa ga wurin da ake fara ɗaukar karaga, shi ma ya ce bid'a ta. A ce wai ga inda aka fara riƙawa in za a ɗaukar karaga, shi ma bid'a na. Duk dai wannan yana daga cikin ainihin bid'a. Haka nan kuma yana daga cikin bid'a wato yin hargowa da kuka mai tsanani lokacin da za a hita da mamaci a cikin gida nai. A lokacin da an kasa shi karaga aka tallabo a hito ƙofar gida da shi, sai ka ga matan gida sun ɓare da kuka. To yin haka nan bid'a na, haƙuri ake yi, haƙuri ake yi. Ba na kai kuka na hawaye ba, amma haƙuri ake yi. To kaga su mata ba su jin abin nan, sai sun yi wannan kuwat. Yace wato masu ɗaukar jana'iza su kiyaye ga abin da wasu sashen mutane ke aikatawa, shine na cewa idan za a hita da mamaci za su kama hargowa, hargowa babba, mata da maza suna garwaye suna kuka, wai ana kiran wannan hargowar wai bankwanan mamaci, bankwana na aka yi mamaci. Ya ce to wannan gaskiya ƙarya ce, ba to ba abu ne mai kyau ba. Kuma ta saba ma sunna. Haka nan kuma ya ce wato sassakan masu ɗaukar jana'iza shi ma ya ce bid'ata don wahal da mamaci na.
Galiban mahiya 'yan Shi'a suke wannan. A tallabar jana'iza ana ta sauri da ita, ana ta sauri. To shi ma gaskiya biɗa ta. Ba a dai sun kai laƙwai laƙwai, kuma ba a son ka ƙi abin nan, kuma ba a son ka yi sassaka da gudu, kamar mai kama da gudu, ba a son haka nan. Na'am. To shi ne ce dama yadda ake son masu ɗaukar jana'iza su kasance, ya zamo wato kamar tahiyat wato saurayi saurayi haka, kamar tahiya ta da yake irin tahiyar da saurayi ka yi maji ƙarfi haka. To haka na aka son ku yi tahiya da jana'izar nan. Awo. Haka nan ake so. Haka nan kuma wato yin zikiri lokacin da za a ɗaukar jana'iza shi ma abin nan bid'a ta. Eh, shi ma biɗa ce. Haka nan kuma wato ainihin masu ɗaukar jana'iza ɗin nan, lokacin ɗaukar jana'iza ɗin, wato sai su kasance wato a su taho tare da jama'a, wasu jama'a ana kiran waɗannan jama'a ɗin wato talakawan zikiri. Su waɗannan talakawan zikiri ake kiransu, suna tahe da shi, ana suna gaban jana'iza suna yin zikiri, ita kuma jana'izar ba tana baya ana ɗauke da ita. Suna zikiri ala sautin wahid, a cikin sauti ɗaya. Wannan gaskiya shi ma biɗa ce. Haka nan kuma yana daga cikin biɗa hayyo tashyi'ul mayyiti, wato rakiyar mamaci zuwa kabari da karatun Alqur'ani, shi ma biɗa ta, ya kamar yadda wasu ke yi, shi ma biɗa na. Haka nan kuma karanta ma mamaci Qur'ani da shinhiɗa tabarma akan hanya, wato ko tsakiyar hanya a shinhiɗa ta ana karanta Qur'ani, suna zaune wurin suna karanta Qur'ani, shi ma dai wannan shi Usman ya kira cewa biɗa ta. Shi ma biɗa ne. Haka nan kuma ainihin laya, as-safihatu laya allati tu'alliqu bil mayyit, wato laya wadda ainihin ake rataya mamaci, wadda yake tana rubuce da ayoyin Qur'ani ko sunayen Allah ko sunayen annabawa ko wani waɗannan, shi ma wai a bayan mamaci ya cika a rataya mai ita, shi ma biɗa ta wadda yake haramun. Domin sashin jikin mamaci lokacin da ya riga ya abin nan cikin kabari, to zai ɓata wannan layat, kuma ka gani cewa ayoyin Qur'ani na a ciki. To kaga yin haka ne ya zama haramun kenan. Shi ne shi Usman ya ce wa haza, wannan da min ma la yanbaghi, wannan yana daga abin da bai kamata ba, domin sashin abin nan sashin jikin mamaci yana rawaya da wannan layat wadda yake tana tare da ayoyin Qur'ani ko sunayen Allah gaba abin nan. Ya ce abin da as-sawaba shine da wato an tsira ga barin aikata shi da yahi, shine ai har abin da as-sawaba an ga sai an sa layat, shine a yi gina cikin kabari gehen gabas na kabarin, kuma da nisa ga mamacin, sai a sanya wannan laya in har an ga cewa sai an sata, ya zama to bai tare ga ba ta tare da jiki ne. To shi ma wannan ko da ana yi, to in har ana tsira, balantana ma dai a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin nan, an ce wal khairu kulluhu, dukkan alkhairi ya tabbata ne fi ittiba'i rasulillah, ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka nan wa min zalika, na daga cikin bid'o'i gasul atrafin, wato wanki sashennin mutum, min asaril maita, ga kowan mamaci, inda ruji'u, lokacin da an ka dawo min damni, daga turbuda, kabla duhulul baiti, ga min mutum ya shiga gida. Wai mutum bayan an dawo da janaza sai bi ruwa shi wanke hannuwa ne da omo, to shi ma biɗa ne. Haka nan kuma a wato cewa su mutane idan suka dawo zuwa ga gida ga turbuda, ba su shiga gida har sai sun wanke duk abin nan da su haka sasannin jikinsu, shi ma dai biɗa na.
Saboda haka bayani game da abin da shahi matsaloli na bid'a game da abin da shahi harkar mamaci suna da yawa. Yace qultu, Shehu Usman ya ce wa yaf'alu hazil biɗa, suna aikata wannan aikata biɗa, sashin su, sashin mutane suna aikata wannan biɗa a abin nan fi iyadatul marid, a cikin gaida marar lahiya. Wa yaqulu, suna cewa innahu la yu'adu fi yawm as-sabti, wai ba a zuwa gaida marar lahiya ranar Asabar. Shi ma biɗa na a ce ran Asabar duk ba a zuwa gaida marar lahiya. Sannan shi ma shi Usman ya ambata cewa biɗa ne yin haka nan. Wa fil madkhal, ya zo cikin madkhalu hayyo, wa kazalika, tamka haka ne, yuhazzir, aka tsoratar, mimma ahdathahu ba'dhum, game da sashin su yake ya kaga, min fi'il tahlilat, na aikatar da tahlilat, wato hailala, limautahum, ga matattun su, wa jam'uhumul jam'u, da tara taro mai yawa, kama ta kaddama fi gairi, game da ya gabata ga wani ne, a kada ta kaddama zikru jaharan, wato cewa ya gabata ainihin ayi zikiri bayyane, kuma a to a ce ita ma kalmar shahada ɗin ana ta karanta ta bayyane a lokacin kai mutum makabarta. To shi ma dai wannan bid'a ta. Wai hata juna, suna yin hujja ala fi'li zalika, bisa ga aikata yin haka, abin da an ka haikato cewa daga malamai maga abin nan magabata, cewa wai ra'a abin nan annahu, cewa shi wani daga cikin su ra'a manafi manami, ya gani cikin kwanansa, ba'adu mauta, sashin wasu mamtacci, fi azabin, a cikin azaba, fa zakara, sai ambaci la ilaha illallah 70,000 marra, so 70,000, sun ahadaha, sannan ya bada kyautar su ga wa'annan mutanen da gani cikin azaba. Fara'ahu a ba'da zalika, sai gane bayan haka, fi ayatin hasana, a cikin wata kamanceceniya mai kyau akan waɗannan kalmar shahada da karanta su 70, so 70,000. To duk dai wannan biɗa na, babu inda an ka ce ayi haka nan. Yace babu inda an ka ce sai an yi haka za a gafarta ma mace. Yace wannan babu dalili gare shi. Muhayyo dai game da abin da ya shahi biɗa, game da abin da ya shahi wato ainihin harkar jana'iza, ya ce ad'amul lazi sana'u alul mayit, wato abincin da ainihin mutanen mamaci ke aikatawa, fatajma'u lahun nasu, mutane su taru bisa abincin, irin yana an zaman makokin na ayo abinci a kawo a ta ci, shi ma biɗa ne. Haka nan kuma abincin da ainihin ma'abuta masu mamaci ke aikata a cikin rana ta bakwai, a lokacin da mamaci ya kwana 7 da rasuwa, sai a yi wani abinci mai yawa a kawo da sunan sadaka, shi ma biɗa ce. Yace tilka sadaqatu, wannan sadaka, allati ala hazil hala, wadda a bisa an kai bisa ga wannan hali, la tanfa'ul mayit, ba ta amfanin mamaci wannan lokaci, ba ta amfana ce, ba ta amfana ce. Wa min zalika albina'u ala alqabri, haka nan kuma yana daga cikin bid'o'i wato yin ainihin gina ga kabari, a gewaye kabari da gina, shi ma biɗa ce. A gina kabari da abin nan da gina. Shehu Usman ya ce nice bi khilafi wadi hajari, sabanin aza duci inda ra'asul mayyit, gun kan mamaci, littamyizi, don rarrabewa, shi wannan babu laifi, fa innahu sunnatun, shi sunna ne, kamar irin dutsen da ake sawa ga kan kabari da ƙahon kabari sai a sa shi, to shi wannan bayar da laifi, sunna ne, alama ta mai nuna cewa ga akwai kabari kuma tsakanin wancan kabari da wanga. Ya ce wasu tabba an so an yi yu'allima inda ra'asihi bi hajarin, a sanya alama gun kai ne da dutse. Wal aslu fi zalika, asalin wannan, ma rawahu Abu Dawuda Abinda hadisin da Abu Dawud ya rawaito ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, lamma dufina Usmanu ibnu Mad'un, yayin da aka turbuɗe Usmanu dan Mad'un, amara rajulan, ya umarci wani mutum, an yi atiya bi hajarin, ya zo da dutse, ya zo da dutse. Falam yastati hamlahu, amma bai samu ikon ɗauko shi ba. Faqama ilayhi nabi sallallahu alaihi wasallam, sai nabi sallallahu alaihi ya tashi, fahasara, ya tallabo shi, an zira'ihi, ga zira'i ne, sun mahamalahu, sannan ya aza shi, fa wada'ahu inda ra'asi, ya aza shi gun kai ne. Wa qala, sai ce: a'lamu bihi kabaru, muna misali da shi, muna nuna alama da shi ga kabarinsa, kabar akhi, kabarin dan uwansa. Wa adfanu ilaihi, kuma muna turbuda da shi, man mata, duk wanda ya mutu, min ahali, daga cikin iyali. Wannan shine ƙarshen abin da ya shahi bayani na bidiyoyi dangane da abin da ya shahi wato harka ta mamaci. Muna da sauran lokaci ko? Na lokaci ya. A taƙaice dai wannan shine bayani game da abin da ya shahi bid'a game da abin da ya shahi mamaci, tun daga wanka ne, sanya mai da kawani da sauran kai shi makabarta. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladarsa, kuskure kuma Allah ka yahe. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.